أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokaci nake yi mana barka da shigowa wannan wata mai albarka da kuma neman Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amsa mana wannan ibada, ya sanya mu cikin waɗanda za su yi azumi karɓaɓɓe, ya sanya mu cikin bayinsa na gari. Wannan wata mai albarka, kamar yadda muke gani masu kallon mu da masu saurare, wata ne na takawa, wata ne na ikhlasi. Babu hikima ga azumi wacce tafi takawa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a ayan nan da take ita ce wadda Allah ya kira ga mutane da su yi azumi. Yace ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, wato ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, hakika an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta shi kan waɗanda suka yi rayuwa kafin ku. Tabbas za ku samu takawa. Babbar hikimar yin azumi ita ce takawa. Kuma ita takawa ita ce mafificiyar alkhairi, wato mafificiyar sakamakon da zai abokanci mutum daga tafiyarsa da zai yi yanzu zuwa ga Ubangijinsa. Kowa ya san cewa zai je ya iske Ubangijinsa, zai haɗu da shi. To idan ya zamana cewa babu takawa, to lallai wannan tafiya zuwa ga Ubangiji tana da haɗari sosai. Takawa ita ce abu mai kirki, abu mai kyau, abu mai daraja a cikin wannan azumi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kansa yana mamakin ɗan adam a daidai wannan wata mai albarka na Ramadan. Har Allah na faɗa a hadisul qudsi cewa yada'u sharabahu wa ta'amahu, ko yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Kai aiko Ubangiji tabaraka wa ta'ala na mamaki, yace yanzu ɗan adam ya bar cin abincinsa, ya bar shan abincinsa duk saboda ni. To aiko na gafarta ma bawana. Yanzu kana iya ɓoyewa a wani wuri ba mai ganin ka, ka sha abin da ka ga dama, ka sha ruwan sanyinka ko lemunka, ko ka sha ainihin abin da ka ga dama, ko ka ci abin da ka ga dama. Amma sai ka samu mai azumi baya iya yin wannan saboda me? Saboda takawar da take cikin zuciyarsa. Baka da abin da yake mai bayyana takawa galibi cikin watanni irin watan Ramadan. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kira wannan wato watan da cewa an wajabta mana azumi nashi ne ba don komai ba sai don mu samu takawa. Sannan ina kira gare mu baki ɗayan mu da mu ji tsoron Allah, mu tsarkake ayyukan mu, ringa yin saboda Allah. Za ka ga cewa azummuka wato da ibadu sun shigo cikin wannan wata mai albarka. Ana ta yin su, ana ta yin su, amma wasu lokuta sai mutane su kasa kallon Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ayyukansu da suke tunkarar shi da su. Wani sai ya ringa yi dan wasu. Ka sani cewa in dan wani kake saboda kuɗinsa, to Allah tabaraka wa ta'ala abin da ke hannunsa bai karewa, kamar yadda ya faɗa, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Abin da ke wurin ku yana karewa, amma abin da ke hannun Allah tabaraka wa ta'ala bai karewa. Ka gani? To saka in kuma dan alfarmarsa kake, ka sani Allah ya fi kowa alfarma. Ke ma ki sani Allah ya fi kowa alfarma. Alfarma Allah tabaraka wa ta'ala babba ce, duk daga cikin alfarmarsa ne har muke rayuwa. Saboda idan kuma kana yi dan jama'ar da ke hannun wani, to baka da wanda ya kai Allah jama'a. Ma'aiki tsira da amincin da su ƙara tabbata a gare shi ya ce sama ta yi ƙara ko ta yi nishi, dama ya cancanta gare ta ta yi nishi. Me yasa? Yo ai saboda ba ta da masaka tsinke, baka da wurin da zaka je ka ɗora tafin hannunka a cikin sararin samaniya face akwai mala'ika ko mai sujada ko mai ruku'i ko wanda yake tsaye ko dai wanda yake bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga idan Allah tabaraka wa ta'ala, wato in kana son ko kana yin aiki dan wani saboda jama'a sa, to Allah tabaraka wa ta'ala jama'a sa tafi. Saboda shi yasa manzo Allah tsira da aminci da ƙara tabbata a gare shi yake nuna mana cewa da zaran Allah tabaraka wa ta'ala ya so son mutum, wato zai gaya mala'ika Jibril ina son wani. Ba kuma komai ke jawo mutum wannan soyayya ta Allah ba in ba takawa ba da ikhlasi. To bari kuma wannan wata, dan haka jama'a sai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun zamo cikin masu takawa, haka nan ko mun zamo cikin masu ikhlasi. Ina mana fata Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya sa mana albarka, Allah kuma ya biya mana buƙatunmu, kowane buƙatunmu na alkhairi, waɗanda ba na alkhairi ba ya yi mana tsari da su.
Yi mana sauyi daga gare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.